So shi wannan shine ci gaban darasinmu. A darasinmu na baya mun tsaya akan dictionary. So wa'innan su ne data structure, wato yanda ake tsara data. Mun koyi list, tuple, set, dictionary. So wa'innan collections ake kiransu, wato salo yanda ake aje data har guda huɗu. Yanzu mun gama karatu a kansu. So yanzu mun shiga sabon darasi. Wannan darasin yana shi ne ake kira da Python operator, ko kuma mu kira shi da operator. Shi kuma wasu operators ne, ko in ce wasu operations ne da za mu koya, yanda idan ka aje abu misali a cikin data ɗinka, ka ajiye a variable, me za ka iya yi da shi? Za ka iya tambayan kwamfuta wannan ya fi wannan, ko ka tambayi kwamfuta ɗaya suke, ko kuma ka ce a haɗa wannan da wannan, ko kuma ka ce a ƙara wannan a kan wannan. Mun gane? So duka wa'innan abubuwan na aikace-aikace da za mu faɗa ma kwamfuta ta dinga yi, shi ake kira da operators. So wa'innan operators ɗin muna da su wajen kala huɗu. Na farko muna da arithmetic. Bacin arithmetic muna da assignment, zan yi bayanin kowanne. Sannan muna da comparison, then kuma muna da membership, then muna da identity. So muna da arithmetic, assignment operator, comparison operator, membership operator da kuma identity operator, har da kuma logical operator. Bara in ƙarasa in ji a minti 10. So wa'innan su ne operations ɗin da za mu iya yi a kan data idan mun ajiye. Na farko za mu iya haɗa su, misali a ce 1 plus 1, su ne abin da ya shafi arithmetic operator, negative, multiplication, division haka da sauransu. Yawwa, da modulus, thank you, da double abin nan. Wa'innan su ne arithmetic operators. Za ka ce okay, kana da operands ɗinka, misali a ce nan ka creating variable sai ka aje 10 a ciki, kira shi da n1, nan n2, sai ka aje 12 a ciki. To za ka iya cewa kana da n1 plus n2, ko kuma ka ce n1 multiply by n2. So abin da ke cikin n1 10 ne, abin da ke cikin n2 12 ne. So nan da ka ce n1 plus n2, kana cewa a haɗa su ne, don haka za ka ga 22. Mun gane? Yawwa, wannan n ɗin variable ɗinmu ne da muka ajiye shi a ciki. Yawwa. To wa'innan shine operation ɗin da za ka iya yi na arithmetic. So ba zan matsa akan arithmetic ba saboda already an yi familiar da shi. Sai assignment. Shi kuma assignment shine kamar irin in baka abu. Ga shi nan ma shine wannan, irin na baka, sai in ce misali kamar duster nan, sai in baka in ce ɗan riƙe mun. So in ka ansa ka riƙe, shine assignment, wato I assign it to you, na baka. Mun gane? So a nan idan na ce na creating variable, misali na ce n, kira shi da number, na ce is equals to 24. So wannan shine the first assignment operator. Sunan variable ɗinka, ga operator ɗin, sai ka ce ka yi assigning 24 into no. Mun gane? Ka yi assigning wato 24 ɗin nan a cikin no. So wannan shi ma assignment operator ne. So assignment operator muna da kuma equal to plus, equal to minus, equal to times. Idan yanzu na ce wannan no ɗin, na ce no plus equal to 10, abin da zai yi shine, me asali a cikin wannan da muka ƙirƙira? 24 ko? So da ka ce equals to plus 10, zai ƙara wannan 10 ɗin akan wannan 24 ɗin, sai zama 34. Mun gane? So abin da wannan ke, so za ka iya yin assignment operator da haɗe da wa'innan gaba ɗayansu. Idan ka sa minus zai cire, in ka sa times zai multiply, in ka sa division zai dividing ɗin shi, in ka sa modulus zai faɗan maka remainder ɗin, in ka sa double division zai baka shi amma ba floating point. Mun gane ko? So sai kuma comparison operator. Shi kuma comparison operator, kamar yadda kuka ji, is comparing, daidaituwa yake. So kamar yanzu a nan gurin ina da na saka ina da n1 da n2. Na ce n1 ɗina da n2, zan iya cewa n1 ɗina, is it greater than n2? N1 ɗina ya fi n2? Is it true or false? N1, is it greater than n2? Eh, false ko? So haka kwamfuta na za ta yi min printing idan muka yi printing result ɗin.
A boolean. Za mu ga ya wai na ce true, za mu ga ya sa mana false. So wannan kenan akan comparison operator. Shi comparing yake. Za ka iya cewa za ka iya amfani da less than ko ka sa double equal sign. Wannan double equal sign ɗin yana nufin ɗaya suke, shi kuma wannan yana nufin wannan ne ƙarami akan wannan, wannan kuma yana nufin daidai suke. Bacin shi kuma muna da less than equal to, wannan yana tambaya wannan ne ƙarami ko daidai suke. Sannan muna da greater than equal to, shi kuma yana tambaya ne wannan ne babba ko daidai suke. Mun gane? So waɗannan su ne comparison operators ɗin da muke da shi: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So za ka iya cewa kana da n1, is it equivalent to n2? Wannan wai kana tambaya ne n1 daidai take da n2? Eh, ba ɗaya suke ba ko? Don haka shi ma amsan zai zama false ne, zai baka shi a menene? Zai baka shi a boolean. Idan kuma aka iya cewa n1, is it less than equal to n2? Wai kana tambaya ne n1 ɗin nan tana ƙasa ko daidai suke da n2? Is it true or false? True, exactly, because it's less than. So wannan kenan akan comparison operator. Then sai kuma muna da membership. Shi kuma membership, kamar yanzu idan ina da data structure ɗina kamar na list, na zuba element a ciki, mun gane? So da na zuba element ɗina a list ɗin nan, bara in kira shi da names misali. A ciki sai na saka ina da Peter, Bob, yanda ka faɗa ka ce John. So a nan ina da sunaye uku. Shi wannan membership ɗin kamar tambaya ne, zan tambaya ina da wane a cikin nan ko ina da wane a cikin nan. Misali ina so in tambaya, ba sunan list ɗin name ba, sai in ce ina da Bob a ciki, sai ka ce Bob, sai ka ce in name. Wai ina da Bob a cikin name? Me answer? True or false? True, muna da shi. Amma idan kuma na tambaya fa, na ce ina da Ahmad in Bob, in sorry, in name, kana tambaya ina da Ahmad a cikin name, me zai bamu? Zai bamu false, babu shi. So idan muka je practice duk za mu gansu a aikace. So shi wannan membership ɗin abin da yake da shi kenan, in ɗin nan.
Amma shi Bob ɗin, membership ɗin za mu sa shi direct ko inda ka sa string name ko za mu sa shi a sa string.
Eh.
Direct ko ba wani.
Eh, haka ne, haka ne. Ko kuma ka sa shi a cikin variable ba. Wannan idan names ne, ka ce name, sai ka ce Bob. Dan sai kamar da nan ka sa Bob ɗin, sai ka sa variable ɗin kawai, ka ce name in names, sai ka sa name in names. In muka zo practical dai kun fi ganewa. Then kuma sai muna da identity operator. Shi kuma identity operator kamanceceniya yake dubawa. Shi wannan membership yana duba ɗan ciki ne, yana tambaya kai a ciki kake. Shi kuma wannan identity ɗin yana duba ni da kai muna irin mu ɗaya ne, kamar a ce twins, ka gane? Abin da identity yake dubawa kenan. So yanzu idan ina da suna a nan, misali na ce name, then sai kuma ina da wani name ɗin, sai na kira shi da name one, sai shi ma na saka Ahmad. Kun ga sunan iri ɗaya ne ba? So idan na zo nan na ce name is, shi kuma wannan ne identity, wannan in, wannan kuma is. Idan ka ce name is name one, wai kana tambaya ne abin da ke nan shine abin da ke nan, mun gane? Shine name is name one, identity operator, membership operator, comparison operator, assignment operator, arithmetic operator. Then sai kuma logical operator. Shi kuma logical operator yana da gaɓoɓi guda uku, shine and, or da kuma not. Wayannan gaɓoɓi guda ukun shine na farko and, na biyu not ɗin or, sai kuma not. Abin da suke shine idan yanzu na ce true and true, zai bani true. Idan na ce true and false, zai bani false. Misali yanzu a nan sai na ce true and true, zai bada true. Amma idan na ce true And false zai ba da mene? Zai ba da false. Shi and operator yana ba da true ne kawai idan duka biyun they are true. Mun gane? Idan kowane ɗaya daga cikinsu ya canza ya zama false, to amsan shi false ne, and kenan. Shi kuma or operator, shi kuma yana ba da true idan dukansu they are true. Sannan kuma yana ba da false, yana ba da true idan ɗaya daga cikinsu is true. Amma idan dukansu biyun false ne, so shi ne zai ba da false. Shi bai ba da false sai duka guda biyun su ma sun zama false. Mun gane? Shi ne yake ba da false, or kenan. Shi kuma not, wannan ɗan tabaibai ne, shi duk abin da ka ba shi zai juya shi ne. Misali, idan na ce not true, idan na yi haka na ce not true, to me zai zama? Zai zama false. Idan na ce not false, zai zama me? Zai zama true. So wannan kenan akan not operator. So duka waɗannan muna amfani da su idan aka zo muka shiga flow control. Yau kun ga na yi summarizing gaba ɗaya darasin yau. Shi ne gaba ɗaya wannan. Yanzu mun gama da Python operator. So next darasin mu za mu shiga flow control ne. A nan ne za ka fara asalin magana da kwamfuta. Za ka dinga ba ta condition cewa idan kaza ya faru, yi abu kaza, in abu kaza ya faru, yi abu kaza. So daga nan kuma duk abubuwan da ka koya akan abin da ya shafi list, Python operator, variable, so a nan za ka fara kiransu kana amfani da su. Akwai tambaya? Yawwa.
Mun wuce karatun da aka yi a baya na data structure.
Data structure, dictionary kenan jiya.
Da Dictionary da sauransu.
Eh.
Wani role suke play a Python
Kamar yadda na faɗa maka, idan ka haɗa application za ka saka information da yawa a ciki. Sunayen mutane, ka gane, za ka dinga ajiye bayanan mutane, yawwa, wasu bayanai. So idan za ka ajiye bayanan nan, yana da kyau ka zaɓi a ina za ka ajiye su. Kamar yanzu library, me yasa ba za su zuba littattafan nan a cikin kwando ba, a siyo kwando kwando? Ka gane? Madadin a ce irin wannan shelf ɗin, kawai sai a siyo kwando kwando, sai su dinga zuba littattafan a ciki. In ka zo kawai dai ka dinga tattonawa kana neman littafi. Ka gane? Amma sai suka ce a'a, sai suka tsara littattafan a haka. So amma me yasa su kuma 'yan kasuwa in suka zo a kasuwancinsu ba sa tsara su kamar yadda ake haka? Sai su dinga zuba su a kwando kamar irin su tattasai, attarugu. Ka fahimce ni? So wannan abubuwan, littattafan da su tattasai, su ne data ɗin. So yanda ka tsara su shi ne zai ba kwamfutan ka dama wurin mu'amalantar su da sauri ko kuma ta yi lalaci. Idan yanzu na zuba littattafai a kwando kwando, sai aka ce nemo littafin chemistry, ya zan ɗauko shi? Sai na ta tona kwandon, ban ma san a wane kwando zan sa mai ba. Amma idan aka sa shi a haka a cikin irin wannan shape shape ɗin nasu, kana zuwa za ka duba ina aka rubuta chemistry, ka je ka duba ka ciro shi. Mun fahimta? So amfanin wannan data structure ɗin kenan, yanda za ka aje data masu yawa, kwamfutan ka ta yi mu'amala da su nan da nan. Shi kenan?
A nan ka ce not shi gaba ɗaya me yake bayarwa?
Eh, shi idan ka sa not true, not true zai baka false. In ka sa not false zai baka true. Eh, ka ce not.
Kamar ka haɗa shi da not and ne.
Eh, kamar
Shi ne zai ba mu true, kenan zai ba mu false.
Exactly. Idan nan ka zo ka saka not ko, so bacin shi wannan gaba ɗaya me zai baka? True ko? To idan ka sa not gaba ɗaya wa'innan, sai ya baka shi kuma false. Very good, ka gane. Wannan shi ne.
Make it false.
So kamar yadda muka je muka yi theory ɗin, yanzu za mu yi practical insha Allah. Za mu koma mu buɗe folder da muke aiki a kai. Yawwa, so za mu buɗe screen ɗin ya zama ana gani da kyau. Wannan darasin da muka yi jiya ne na dictionary. So So yau za mu tashi akan Python operator. So kamar yadda na ce, Python operator za mu aje data. Bara in fara creating variable, mu aje lambobi a ciki ta yanda za su yi mana sauƙi wurin operating da tare da su. Na creating variable n1 da n2. So na farko akwai operators ɗin da muka ce akwai, muna da kala-kalan type of operator. Muna da arithmetic operator, assignment operator, comparison, logical, membership and identity. Ko? So za mu fara da arithmetic operator. Wannan yana da sauƙi, already kun riga kun san shi. Muka ce n1 plus n2, wannan zai haɗa abubuwan da ke a cikin nan. Muna da 50, a nan muna da 47. So idan muka ce n1 plus n2, zai haɗa wa'innan abubuwan. Bara mu yi printing ɗinsu mu ga sakamakon. So arithmetic operator shine duk wani operation na mathematics da muka sani: plus, minus, times, divide by, sai wanda ma ban tuno ba in kun tuno. So ga nan za ku ga result ɗin yana nuna 97. Wannan shine akan yanda arithmetic operator. So akwai minus, ga shi nan, shi kuma zai ba mu, zai subtracting ɗin abin da ke cikin n2 daga cikin abin da ke n1. Za mu ga answer ya koma 3. Bari na yi running ɗin program ɗin. So za ku ga gashi nan ya zama 3. So wannan akan arithmetic operator kenan. Muna da division, wannan divide by. So wannan divide by ɗin, answer da zai baka zai zo a floating point ne. Na ce a floating point shine zai zama yana da point, kun gani? 1 point kaza kaza da sauransu. To amma idan na sa double division ɗin nan, division ɗin zai yi, amma muna faɗa mishi ne ba mu damu da wa'innan wannan point ɗin ba, abin da zai zo a bayan number ba, 1.06, muna faɗan mishi ba mu damu da su ba ne, kawai ya ba mu answer mu. So in muka ga, za mu ga ya ba mu 1 ne kawai ba tare da wa'innan point ɗin ba, kun gane?
Modulus fa?
Eh?
Modulus fa?
Shi kuma modulus zai dinga baka remainder ne. Idan aka yi dividing ɗinsu, meye remainder? So abin da ya zamo remainder shine zai ba mu, shine modulus. Muka yi wannan ce n1 a cikin 50 a raba ma mutum nawa? 43 ko? Kowanne zai samu ɗai ɗai da ragowan nawa? Da ragowan uku ko? So don haka za mu ga 3 as a remainder. Mun gani? Yawwa, so amfanin modulus kenan. Waɗannan su ne arithmetic operators da muke da su. Then kuma sai na gaba muna da assignment operator. Shi kuma assignment operator ƙari ne. Already ma muna ta aiki da assignment operator. Wannan equality sign ɗin, wannan equal sign ɗin, shi ma mene ne? Lafiya lau. Shi ma assignment operator ne. Wannan equal sign ɗin, wannan ma equal sign ɗin assignment operator ne. So assignment operator kaman kai creating variable ne. Na creating variable, na kira shi da entry, sai na ce is equal to. Da na ce is equal to, sai kuma in ce plus. Wannan is equal to plus ɗin yana nufin in ƙara abin da ke cikin entry ɗin nan, in ƙara. Bara na creating ɗin shi a nan sama, sai in ce entry is equal to 10. Yanzu na creating variable ɗina entry, na sa is equal to 10 ko? So idan na zo nan na ce entry plus equal to, equal to plus, na manta plus equal to ne haka ko? Sai na ce n1. So abin da nake cewa shine abin da ke cikin n1 ɗin nan, ba 50 ba, a ɗauke shi a ƙara akan abin da ke cikin entry. Me a cikin entry? 10 ko? So za a ce a ƙara abin da ke cikin entry, ya zama 10, 10 plus 50 plus 10 ya zama 60. So in muka yi printing yanzu, abin da za mu gani kenan. Mun gani? So wa'innan su ake kira da assignment operator. Assignment operator shine kana da equal sign, plus equal to, minus equal to, then kana da times equal to, yawwa, divided by equal to, yawwa, modulus equal to. So wa'innan su ne assignment operator da muke da su. Then kuma sai abu na gaba, which shine comparison operator. Bayan mun ga arithmetic operator, abin da ya sa ban rubuta ba, duka mun yi familiar da su: plus, minus, times, divide by.
Da kuma power. So shi kuma comparison operator shine kaman daidaito. Idan muka ce daidaito, for example, a ce yau kana da comparison na farko, muna da double equal sign, wannan shine yana tambayan wai da wancan da wannan ɗaya suke. Sannan muna da equal sign greater than, muna da kuma greater less than equal to. Sannan kuma muna da less than, muna da greater than. Wa'innan su ne comparison operator da muke da su. So yanzu idan na ce, idan na tambaya, na tambayi kwamfuta na, na ce N3, is it equivalent to N2? Wai ina tambaya ne wai abin da ke cikin N3 daidai yake da abin da ke cikin N2? Me a cikin N3? 60 ko? Saboda a nan mun ƙara. So yi muke tambaya wai daidai yake da abin da ke cikin N2? 47. Ɗaya suke? So don haka kwamfutan za ta ce mana false, ba ɗaya take ba. Kun gani? Ta ce ba ɗaya ba ne. So idan na tambaye ta kuma, to N3 ya fi N2 ko daidai suke? Ya fi shi? Tambaya biyu ne a lokaci ɗaya, ya fi shi ko daidai suke? N3 ya fi shi saboda N3 60 ne ko? So N3 ya fi N2, don haka za mu ga amsan ya zama true. Kun gani? So in kuma na tambaya wai N3 yana ƙasa da N2 ne? Shi kuma za mu ga mene? Za mu ga false. In kuma na tambaya kai tsaye kawai N3 yana ƙasa da N2 ne? Shi ma mu ga false, saboda N3 ai babba ne. Idan kuma muka ce N3 ya fi N2, shi kuma me za mu gani? Za mu ga true. Wannan kenan akan comparison operator. Ga operators ɗin nan muna gani. Wannan na assignment operator. So sai abu na gaba kuma shine logical operator. Logical operator. So shi kuma logical operator za mu saka mai true ne da true. Shi yana amfani da true ne. Kamar yanzu a nan ba na tambayi kwamfuta na ba menene, na ce N2, N3 ya fi N2 ko? Me amsan wannan? Amsan wannan menene? True ko? Sai kuma in tambaya again, sai in ce and N2, is it greater than N1? Shi kuma amsan wannan menene? False ne. So idan kun tuna na ce muku true da false, me amsan shi? False. So don haka muka yi printing za mu ga false. Mun gani? So idan na juya na ce to yanzu N3 ya fi N2, true or false? True. Sannan sai muka ce and N2 yana ƙasa da N1, true ko? So yanzu tunda dukkansu true ne, idan muka yi running za mu ga amsan ya zama true. Mun gani? Sai shi kuma or. Shi kuma or, in dai ɗaya ya zama true, to gaba ɗaya amsan menene? True ne. Sai a nan muka ce N3 ta fi N2, true. N2 tana ƙasa da N1, true. Don haka shi ma amsan za mu ga true. To amma idan na canza shi nan ya zama false, ya zama N3 ta fi N2, true. Sannan N2 ta fi N1, a'a, false ko? So don haka still za mu ga true, saboda ɗaya daga cikin abin nan ɗin is true, wannan kenan. Mun gane? Sai kuma na gaba shine not. Shi kuma not, idan yanzu na ɗauki gaba ɗaya amsan wannan menene? Gaba ɗaya amsan wannan abin da na highlighting menene amsan shi? True ko? So sai idan na ce not, yanzu ba na sa not a gefen ba, na ce not, sai na ce gaba ɗaya wannan abin. So idan amsansa gaba ɗaya true ne, zai zama false. Idan false ne, zai zama true. In muka yi running, za ga gashi nan me ya zama? False. So bara in canza ya zama, tunda nan ya zama false ko, N3 ba ta ƙasa da N2, sannan N2 ba ta fi N1 ba. So duka amsan nan zai zama false ne. So don haka yanzu za ta juya shi ya zama, sai ya zama true. Mun gani? Yawwa. Bara mu cire wannan. So yanzu mun gama da logical operator. Operators ɗin shi akwai and, or da kuma not. Sai abu na gaba wuce shi kuma muka ce mene? Membership operator.
Shi kuma membership operator, bara mu yi amfani da list ne ko string. Bara na creating variable in sa name is equals to, sai in saka sunan mutum. Misali in ce Musa. Musan nan ya kama min baki, bara in sa Ahmad don misali in kawo shi kawai. Ce Ahmad. So a nan muna so mu tambayi kwamfutan mu akwai A a cikin sunan Ahmad, sai mu ce A in, sai mu ce name. Wai muna tambaya ne akwai A a cikin Ahmad? Me za mu gani? Za mu ga true. So amma yanzu sai mu tambaya akwai, bara mu tambaya akwai Mad a cikin Ahmad? Akwai? True. Shi ma mu gani akwai. To amma yanzu bara mu canza. So mu ce akwai Mado, akwai Mado a cikin sunan shi, me zai zama? Zai zama false, babu. Mun gani? Mun gane wannan ko?
Gwada searching kuma AD.
Ok. Akwai AD a cikin sunan? Akwai mana. Zai sa true.
Ok, kawai dai akwai wata ne kawai.
Eh. So abu na gaba kuma akwai not in, shine sai ka sa not in. Shi kuma not in me yake nufi? Yana tambayan wai babu sunan Ahmad a cikin name? Akwai ko babu?
Akwai.
To me zai bamu amsa?
False.
False, zai ce akwai, shine ma'ana. Nan ka inverse ne. So amma idan muka ce akwai Ado a cikin sunan, me zai ce mana? Akwai Ado a cikin sunan? A'a. Amma nan muna tambaya ne ta baibai. Zai zama babu Ado a cikin sunan? Sai ya ce eh, babu Ado. To ga shi nan mun gani? So wannan kenan. Shine mene a membership operator. Sai kuma identity operator. Shi kuma identity operator, kamar yadda na faɗa, idan na ce yanzu ina da name, mu ce name one, sai mu ce is equals to, shi ma sai mu ce Ahmad misali. So sai muna tambayan abin da ke cikin name one shine a cikin name two, sai ka ce name one, name one is name, wai abin da ke cikin name ɗin nan shine a cikin name ɗin nan. So bara mu ga amsan da zai bamu. Me ya ce mana? Ya ce true, shine a ciki. Mun gane? Amma yanzu bara in ɗan canza sunan in saka Ahmad one. Yanzu me zai ce? False, saboda ba shi bane ko sun bambanta. Mun gane? Yawwa. Shi kuma yana da ɗayan operators ɗin, shine is not. Bayan is akwai is not. Ce Ahmad is not name one, abin da ke cikin name one ba shi bane a cikin name two. Me zai ce mana? False, saboda shi ne a ciki. Amma idan muka ɗan canza su zai zama true, eh, ba shi bane. Mun gani? Yawwa. So wannan shine akan identity operator. So mun gama da duka operators ɗin, yanzu sai dai a je a yi practice. Membership muka ce akwai in da kuma not in. Sannan identity kuma, identity shi kuma muka ce akwai is da kuma mene? Is not. Mun gane? So wayannan su ne operators ɗin da muke da su a cikin Python. So a next darasin mu za mu fara abin da ake kiran shi da flow control. So a nan ne za ku fara asalin kai komo da kwamfuta. Ka ce yi kaza, kar ki kaza, in kaza ya faru yi abu kaza ne. Mun gane? So insha Allah sai mun haɗu a darasi na gaba.